Wannan janibi da izinin Allah. Da nan nake so na isar ma dukkanin mai son neman gaskiya, ita gaskiya ana gane ta ne a matsayinta na gaskiya, ba gaskiya a matsayinta lalle sai a wane da wane za ta fito ba. Gaskiya kowa ya faɗe ta ana ɗaukanta ne. A shedan ma ya faɗi gaskiya, annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, makaryaci ne tatacce amma kuma ya ƙarya. Kenan qad yasduqul kadhub, tataccen Makaryaci ne amma kuma ya gaskiya.
Ya gaskiya.
Tataccen makaryaci kenan zai iya yin gaskiya wani lokacin, ballantana mafi gaskiyan masu gaskiya alkur'ani mai girma ta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don haka wannan abu da kuke ta gani yana ta faruwa ba fa wani abu ba ne sabo. Malaya ka kashe mana lasifika, ko akwai wanda ba a so su ji bayanin nan ne? A sanya kowa ya ji. Wannan shine wanda zai bi mu ya bi mu, wanda ba zai bi mu ba ga ƙofa na abu da take. Kuma wannan shine manhajinmu, wannan shine tsarinmu. Ba duka, ba zagi, ba hauri, ba mangari, sai dai na hujja. Hujja ce za ta makure ka, ta shaƙe ka, ka kasa gane ina ne gabas. Qad jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqan. Kuma wannan sunna dan sanyi da aka yi kuke ganin kamar tsoro ne ko kuma wani kaza ne, ba komai ba ne, san a fahimta ne cikin ruwan sanyi. Amma tunda ba za a iya fahimta hakan ba, to za mu tsage bayanin yadda yake. Wannan littattafan da ba ku so za a karkaɗe su sai an karanta. Menene kuka rubuta? Tunda ku ba za ku iya fitowa ku karanta wa mabiyanku ba. Wai na taɓa ganin littafin da aka yi shi ba don a karanta ba? Ai littafi an yi ne don a karanta a fahimce shi. Idan ka ce mu ba mu iya karanta mu fahimce shi, to kai ka karanta a fahimce shi. Mu ba mu ce ku ki karanta kowane littafi namu ba. To dama me a namun? Daga ƙur'ani ne, sai sunna ne, sai littattafan hadithi, sai littattafan aƙida, dukkanin su nan ga su nan a kasuwa, babu inda ba a samun su. Kuma mun ba ku lasisi da lamunin wanda yake da ahliya, ga fili ga mai doki, sai su kuwa kenan. Ba mu shayin a zo a karanta wani littafi ko ya yake. Ina fata mun fahimta. Yan uwa ku gane wani abu ɗaya, duk wannan tataɓurza da kuka ji ana yi ba fa wani abu ba ne, kawai wasu ne sun zo sun gina fahimtarsu, an gina tafiyarsu a bisa hidima, a bisa ƙarerai, a bisa khurafat, a bisa tatsuniyoyi, a bisa ƙanzan kurege, a bisa shaci faɗi, a bisa abin da suka gina gini ne akan alashafa jurufin harin, ma'ana akan gefen rami wanda yake mai zabtarewa.
Kuskure.
To yau kuma sai aka samu waɗanda suka yi gininsu da tubali na alƙur'ani da sunna. Ake ƙoƙarin gane gaskiya. Duk lokacin da aka faɗi gaskiya sai ka ji suna tsidami an taɓa janabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Da Allah zai yi daidai akan wanda ya ce idan na tashi nemo dalili Qur'ani, idan na tashi nemo dalili sunna, bisa fahimtar magabatan farko sahabbai, bisa yadda magabata suka fahimta. Wannan fa ita ce sunna. Wannan shine abin da muka ce za a yi alkur'ani da sunna, shine abin da za mu fahimci addini da shi. Ina fata mun fahimta. Kuma wannan shine cikakken soyayya da biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani shi kuma sai ya zo ya ce a'a, an hidimta wa addinin nan ne ta ɓarƙashin wasu shehunansu, hidima da nuna karamomi da nuna ƙareraye. Mu an ba mu abu a farke ta yadda isnadi ya zo daga wane an wane an wane, amma sai ake nema a ruguje saboda a yi wa wasu hidima. To yaya kuma ga fitilar imani da ilimi ta zo yau a ce za a kashe ta? Ba zai yiwu ba. Ilimi feɗe shi ake yi, ilimi bayaninsa ake yi. Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Wanda zai shiryu ya shiryu bisa hujja da dalili, haka wanda zai bata shi ma ya bata bisa dalili, amma dai an san an isar da bayani. Ina fata mun fahimta. Wannan shine manhajinmu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Haka tauhidin yake. Dukkanin wanda ya zo da bayani akan tauhidi to sai an samu masu zungura, masu suka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala.
Babu wani annabi manzo da zai zo face sai wani an kashe shi, face sai wani an ƙaryata shi, wani an jefe shi, wani an kore shi, wani kaza, wani kaza. Duk yadda ya kai da bi a sannu, duk yadda ya kai da uslubinsa, duk yadda ya kai da abin da yake so a fahimce shi, sai wasu sun masa ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa ɗin. Ina fata mun fahimta. To don haka abu ne a bayyane, ana so a gyara, hanyar gyaran fa ɗaya ne, shine kowa ya ajiye nasa, a ɗauko ƙur'anin da kowa ya yarda da shi, shine ƙur'ani ko mu ɗauko kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi adalci a ƙasar nan, babu makaranta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da naci da aiki a kansu kamar Ahlus sunna. Yau mu ne muke da malumman da an sa tun daga ƙur'ani an yi tafsirinsa. Mu muke da magabata masana alƙur'ani mai girma. Mu muke da a duk kakaf masu firici da harshen Hausa, babu wani mahaluki malami ko ɗalibin ilimi da ya yi wa ƙur'ani hidima ya rubuta tafsiri da Hausa kamar babban shehin malamin Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Wannan shine Awdahul Bayan li Ma'ani wa Hidayatul Qur'an, fayyataccen bayani na ma'anonin shirya Alƙur'ani mai girma. Ba a taɓa irin wannan gabaninsa ba. Ƙur'anin mun yi zarra, mu muke da Sheikh Jafar Mahmud Adam. Idan ana karanto wannan ƙur'anin sai dai a sallama, Allah haka yi wa wannan tafiya albarka. Mu muke da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, mu muke, mu muke, mu muke kaza, kuma manhajinmu a fayyace yake, dalili ne da hujja, babu duka, ba mangara, babu makami. Idan kuma ka zo sunna, wannan kan ai ba sai mun faɗa ba. Duk waɗannan kutub waɗanda ake amfani da su a san addini, za ka samu malummanmu sun yi ƙaurin suna wajen karanta su.
Dr. Ahmad.
Idan ka ɗauki waɗannan kutubu sita, wanne ne ba a karanta shi ba? Bukhari, Muslim. Kai wani ma in ya ji an ce Bukhari da Muslim waya ce ɗan izala ne ko koko. Saboda me? Saboda yawan kwaɗayin karantar da su. Bukhari, Muslim, sunan na Abi Dawud, sunan na Imam At-Tirmidhi, sunan na Nasa'i da Ibn Majah, masani ɗin nan, haka al-ma'ajim, haka dukkanin wasu kutub na sihah da dukkanin wasu takardu da aka yi su na sanin addini ɓangaren hadisi, to za ka ga Ahlus sunna su ne mafiya kusantar wannan littattafa da kuma karantar da su. Wai me yasa? Saboda wanda ya faɗe sun fi kowa san shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin littattafan nan akwai furucinsa, akwai ayyukansa, akwai taqrirat nasa. To mu sai muka ce babu wani mahaluki duk girman malintarsa da zami masa irin wannan aikin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sai suka kawo masa kishiya, suka ce a'a, ga wani abu domin a yi cuwa-cuwa da dodorido, sai a yi ƙaryar mafarki. Ga Annabi ya bayar a farke ta hanyar wancan hanyoyin, sai a ce ai ta mafarki ne. In aka ce ta mafarki, babu wanda za a gani a cikin littattafa. To ya zami addini da ƙarerai da tatsuniyoyi kuma ka ce za a zauna lafiya? Wallahi dole a yi bayanin gaskiya, wanda zai gane ya gane, wanda kuma ba zai gane ba an dai tsayan masa da hujja. Ina fatan fahimta. To don haka za mu ci gaba da wannan bayani, ba zagi ba tashin tashina, dan da za a yi tashin tashinan da tuna wannan ƙasa ta ɓalle. Amma mu ake cuta, kuma kullum mu muke cewa a yi haƙuri, mu ake wa kashewa malumma, mu ake zalunta, mu ake kaza, amma ba a taɓa jin yau mun ɗauki doka a hannunmu ba, ko kuma malami ya ce ku fita ku kaza ko ku kaza ko ku kaza. Manhajin ba haka yake ba. Yawa mai abin faɗa ina yake da aikin faɗa, mara abin faɗa shi ke faɗa a ko da yaushe. Don haka sunna dalili ne da hujja. In kana neman gaskiya ga sunna nan, in kana neman tatsuniya, kana neman molanka, to ka je wa'yancan littattafan da ba su so a karanta. Wai da Allah mai rikicin ne da mallawan? Ba fa komai ba ne mu buɗe muku wannan Jawahirul Ma'ani ne. Kada a yi ta tsaya ana muku kwane-kwane da kaza da kaza, su sun ƙi karantawa ne, shi kuma ya buɗe ya karanta, suka zo suna ta kaza da kaza da kaza. Ina fata mun fahimta. To idan kun ce mallam ba zai karanta ba, in kun hana karantawa a nan, za ka samu can daga wata uwa duniya yana karantawa, yana harbo maka. Kana kwance za ga ana bayani dalla-dalla, sai mu ga ta yaya. Ɗayan biyu ne, in ƙarya ne to a daina karanta shi, a kurantar da wannan wanda ya rubuta kuskuren a ciki. Idan kuma gaskiya ne to a zo a kara wannan bisa doron hujja da dalili. Ina fata mun fahimta.
Bari dai mu bar shi haka, akwai bayanai cikin An'ami za su zo. Aran makaranta mana wannan mai Allah madaukakin sarki ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Na'am, Ubangiji
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم.
Na'am, aran.
فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Ka koshe? To Allah ya kara murya malam. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillah, dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah allazi khalaqa samawati wal arda, wanda Allah ya halicci sammai da kasai, wa ja'ala dhulumati wan nur, kuma Allah ya halicci dufai da haske. Ja'ala huna bi ma'ana khalaqa, ya halicci dufai da haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sannan kafirai sai suka zo suna karkacewa, suna yin shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. Za mu ji daidai gaban nan akwai tafsiri biyu sanannu. Wannan aya da muka ji, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardi, Ka'bul Ahbar yake cewa hadhihi al-aya awwalu ayatin fi at-taura, ita ce aya ta farko a cikin at-taura, wa akhiru ayatin fi at-taura qawluhu ta'ala wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Farkon aya cikin attaura shine wannan a farkon An'ami. Ƙarshen aya cikin attaura shine waccan aya da ta zo cikin al-Isra, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Ina fata mun fahimta. To a nan a wancan satin mun dan tattauna dangane da alhamdu da kuma farkon tafsirinmu na alhamdulillahi rabbil alamin, ba sai mun ja lokaci da yawa ba. Allah ya ce dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, alladhi khalaqa samawati wal ard, wanda Allah ya halicci sammai da ƙasai, wa ja'ala dhulumati wan nur, Allah ya halicci dufai da kuma haske. Ja'ala tana da ma'anoni guda biyu. Idan ja'ala a larabci ta zo bi ma'ana khalaqa, ja'ala bi ma'ana khalaqa, to wannan tana ɗaukan maf'uli ne guda ɗaya jal. An gane da kyau? Ja'ala dhulumat, adh-dhulumat huna maf'ulun bihi mansub wa fa'iluhu mahdhufun wa huwa man? Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma muqaddam akan wannan alhamdulillah wanda shine wannan aikin. An gane da kyau? Idan ja'ala ta zo takan iya ɗaukan ma'ana sayyara, ma'ana ya kasantar. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan laqalu laula fussilat ayatuhu, kaga sayyarnahu ne da makamantansu a cikin Qur'ani, mun sha kawo misalansu. To a nan me ake nufi da az-zulumat, me ake nufi da an-nur? Az-zulumat ana nufin dufai, jam'in duhu kenan ko? An-nur ana nufin haske. Shi yasa aka rawaito daga Imamul Waqidi yake cewa kullu ma fil Qur'ani min adh-dhulumati wan nur fa huwa al-kufr wal iman. Dukkanin abin da ya zo a cikin Alqur'ani na amfa da aka ce adh-dhulumat duhu, wan nur da kuma haske, to ana nufin al-kufr wal iman. Al-kufru shine adh-dhulumat, al-iman shine an-nur. Ina fata mun fahimta. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati. To irin wannan ma'anar Waƙidi yake cewa dukkanin abin da ya zo na Alqur'ani na al-dhulumat wan nur kafirci ne da imani.
Illa fi hadhihi al-aya, sai dai banda wannan ayar, fa innahu yuridu bihima al-layl wan nahar. Abinda ake nufi a nan ana nufin yini da dare. Az-zulumat duhun dare, an-nur ana nufin yini yayin da ya haske. An gane da kyau? Da wasu malaman sun bibiye shi akan haka. Imam al-Hasan al-Basri ya ce wa ja'ala adh-dhulumat wan nur yani al-kufr wal iman. Shi Imamu al-Hasan al-Basri ya ɗauki a nan cewa Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci ainihin wato kafirci da kuma imani. Ina fatan fahimta. Wasu malaman suka ce arada bi dhulumati ay al-jahl wan nur al-iman al-ilm. Wasu suka ce adh-dhulumat duhun nan ana nufin jahilci, hasken ana nufin ilimi. An gane da kyau? To abin da ya nufi shine mu ɗauki ayar a asalinta. Allah ya halicci dufai, ma'ana duhu na dare, Allah ya halicci haske na yini. An gane da kyau? To wannan na farko kenan. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan kafirai sai suka zo suna wato bijirewa, suna karkata da wannan asalin al'amari na ibada, suna haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani. Shi yasa wasu malaman suka ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim yushrikuna, suna shirka. To me ake nufi da waɗannan? Ina nufin al-inhiraf, an gane da kyau, ma'ana karkace masa, al-mail anhu. To irin wannan idan mun ɗauki bi rabbihim sai ba'un ɗin nan ta ɗauki ma'anar an, ma'ana sai ya zamo innal ladhina kafaru bi rabbihim ay yamiluna wa yanharifuna an tariqil haqqi ila al-kufri wad-dalal. Ma'ana duk abin da Allah ya musu na ni'ima, Allah ya ba su ji, ya ba su gani, ya halicce su, ya halicci sammai da kasai, yayi kaza yayi kaza, amma duk da haka sai ga su sun zo sun karkace wa ni'imar Allah zuwa ga waninta. An gane da kyau? To wannan ma'ana ta farko kenan idan muka ɗauki al'uduli an shay bi ma'ana al-inhiraf. Ko kuma ma'ana ta biyu ya zamo ba'un ɗin nan muta'alliqatun ce da menene, da ainihin wato ya'diluna, sai ya zamo ma'ana yaj'aluna lillahi nadhiran wa mathilan, suna sanya wa Allah madaukakin sarki kini ko kishiya. To sai ya zamo wannan wato ba'un ɗin tana ta'alliqi da menene, ya'diluna. Ina fata mun fahimta. Ma'ana suna sanya wa Allah madaukakin sarki kini, duk yadda Allah ya musu wancan ni'imar, ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza, amma sai gashi sun zo suna haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta. Ya cancanci dan Allah su yi masa? Bai cancanta ba. Shi yasa Allah ya